وإن يونس لمن المرسلين.
Wa inna Yunusa, kuma lallai Yunusa, laminal mursalina, yana cikin manzannin Allah. Shi ma mun kawo labarinsa a tafsirin Suratul Anbiya aya ta 87, inda Allah ya ce wa zannuni idh dhahaba mughadiban. To shi annabi Yunusa ya taɓa samun fusata, shi yasa Allah ya kawo wannan kalma ta mughadiban, alma'ana mughadiban min ajli rabbih, ya dai samu fusatan kuma a dalilin addinin Allah. To amma kuma fushin nasa sai ya sa ya yi kuskure bai gane ba. Idan za ka yi fushi domin Allah, ba shakka ka yi abu mai kyau. Haka ake son musulmi ya zama ya yarda domin Allah, yardansa don Allah, fushinsa don Allah. To abin da ya faru wanda ya zo a littafin Albidayatu wan Nihaya na Ibnu Kasir a juz'i na farko shafin 219, malaman tafsiri karkab abin da suke faɗa kenan. Suka ce Allah ya aiki annabi Yunusa ila ahali Ninawai, sunan birnin Ninawai. Shi wannan birni yana ƙasar Mausil wanda take Iraq a yanzu. Za ka ji ana cewa Mosul a yanzu, suna kiranta Mosul, sai a sanya mu mimun bomma, amma asalin sunan garin Al-Mausil. Birni ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi kuma ya haifar da manyan malamai a tarihin musulunci. Saboda haka Al-Mausil birni ne sananne, birni ne wanda yake ya daɗe, kaga tun zamanin annabi Yunus alaihi salam, wanda ya nuna tun zamanin Banu Isra'il Allah ya taɓa tura annabi. To a wannan birni na Ninawai wanda ke ƙarƙashin Mausil, Allah ya tura annabi Yunusa, fada'ahum ila Allah azza wa jalla. Annabi Yunusa ya dinga kiran mutanen zuwa ga Allah, fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, tamarradu ala kufrihim wa inadihim, kuma sun tsananta ma ta wajen fanɗarewa da cutar da annabi Yunus alaihi salam. Falamma tala zalika alaihi, to abin da yayi tsawo, abin ya daɗe, abin ya daɗe, babu alamar ma wani zai ƙara musulunta, babu abin da ke tsakaninsa da su sai cutarwa. To wannan abu sai ɓata mishi rai, kharaja min bayni azhurihim, saboda haka sai ya bar garin. Da ya bar garin, wa wa'adahum hululal azabi bihim ba'da salas, ya musu alƙawarin azaba za ta sauko a bayan kwana 3, kuma ni na bar gari. Sai ya bar gari. To inda laifinsa yake kenan, barin gari babu izinin Allah. Saboda duk annabawan da ka ji Allah ya hallaka al'ummarsu ba su bar garin ba sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar annabi Lut bai bar gari ba sai da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine laifin annabi Yunus alaihi salam. Abdullah bin Mas'ud, al-Imam Mujahid, Sa'id ibn Jubair, al-Imam Qatada wa ghairu wahidin min as-salaf wal khalaf. Babu wani malami daga cikin tabi'ai face wannan fassara yake gabatarwa. Falamma kharaja min baini dhahranaihim, a lokacin da ya bar birnin Ninawai, sai mutanen garin suka gane babu shakka azabar Allah za ta zo. Ta haƙaƙu nuzulal azabi bihim, suka tabbatar lallai azaba za ta zo. Ba su sadu da ba sai da annabi Yunus ya bar garin, sannan hankali ya zo jikinsu. To da hankali ya zo musu, sai Allah ya jefa tsoro a zukatansu. Mutanen gari gaba ɗaya, da yake Allah bai nufin zai hallaka su ba, sai suka yi nadama, suka taru, suka ce Allah mun tuba. To annabi ya bar gari ya ce azaba za ta sauko, mutanen gari masu laifi sun ce sun tuba ga Allah. Nadimu ala ma kana minhum ila nabiyihim, Allah mun tuba, Allah mun yi nadama, wulaƙanta annabin da kai muka yi maka, ka yafe mana. To abin nufi a nan shine Ibnu Kasir ya ce lamma zahaba mughadiban bi sababi qaumihi, annabi Yunusa ya tafi saboda ya fusata game da mutanensa, da ya tafin bai san me ya faru a bayan shi ba. Saboda haka rakiba safinatan fil bari, sai ya hau jirgin ruwa. Da ya hau jirgin ruwa, falajjat bihim wa tarabat, jirgi ya kama ƙoƙarin nutsewa, jirgi na kadawa. Wa majat bihim wa saqulat, yana tangal tangal kamar zai kife, Yana nuna nauyi ya masa yawa. Wa kadu ya gariƙuna, abin da ya rage ma jirgin ya nutse kaɗan ne. Alama zakarhun mufassiruna, yadda malaman tafsiri duk suka yi bayani. Ƙalu, sai mutanen da ke jirgi suka ce, to abin da ya kamata mu yi shawara, duk yanda aka yi jirgin nan nauyi ne ya masa yawa. Fastasharu fi ma bainahum alama an yaktari'u, kowa ya yadda cewa jirgi dai an masa nauyi, saboda haka ya kamata a rage mutane. Da kamar a gaba ne, kaga da sai a ce wani sauka, wani sauka kafin a yi tafiya. To ana cikin tafiya a tsakiyar kogi ne, ko dai wani ya fita daga jirgin don saura su tsira, ko kuma dukkansu su halaka. Sai suka ga abin da ya fi dacewa shine a yi ƙuri'a. A yi ƙuri'a, kaga babu son rai. Faman waƙa alaihi alqur'atu, duk wanda sunansa ya fito, to alqaw min safina, za a jefar da shi daga wannan jirgin. Liyatakaffafu minhu, saboda me? Jirgin zai samu sako-sako, zai samu ragowar nauyi, kaga kenan waɗanda ke cikin wannan jirgin za su tsira. Falan maktara'u, kowa da ke jirgin ya yadda, saboda babu son kai. Wannan shi yake nuna asalin ƙuri'a. Ƙuri'a tana da asali a tarihin musulunci. Wannan misali guda ne wanda Alƙur'ani ya kawo misalai da yawa na ƙuri'a da aka yi a zamanin da, tun zamanin Banu Isra'ila kafin ma zuwan manzon Allah. Suka ce a yi ƙuri'a, mutane suka ce ai an yadda. Falan maktara'u, lokacin da aka yi ƙuri'a, waqa'atil qur'atu ala nabiyillahi Yunusa, daga suna sai ga na annabi Yunusa ya fito. To mutanen jirgin duk sun san shi, ka to kuma ya za a jefa malam a kogi? Ƙuri'an nan ba ta yi ba, a sake, a sake. Falam yasmahu bihi, tunda an riga an yarda wanda sunansa ya fito ya fada, to shi Allah sai ya fitar da sunan annabi. Saboda haka Allah baya zalunci, Allah kuma baya son kai. Saboda haka su da suka ga sunan annabi ne suka ce a'a, ba za a jefa shi ba, ina ganin mai yiwa akwai kuskure da aka yi ta wajen rubutun ko ta wajen gudanar da ƙuri'an. Fa'adu hasaniya, saboda haka sai aka sake ƙuri'a karo na biyu. Sake ƙuri'a, ana ɗago suna, fawaka alaihi aidan, sai ga suna annabi Yunusa. Allah yana nuna musu in wasa kuke, ni ba wasa nake ba. Shine sai annabi Yunusa yana gani ya gane. Fashammara li yakhla'a thiyabahu, ya yunkura zai cire tufafinsa, wa yulqi bi nafsihi, ya jefa kansa a kogin. Fa abau alaihi zalika, yana tuba riga ana kama shi a malam, bari dai a sake na uku don Allah kaɗan yi haƙuri. Sun ma'adul ƙur'ata salisa, aka sake ƙuri'a, suna ɗagawa annabi Yunusa. Daga annabi Yunusa ya tabbata ya yi ma Allah laifi, ya tabbata, don da ganin haka ka san ba banza ba. Lima yuriduhu Allahu bihi min al-amr al-azim, wannan ya gwada cewar akwai wani al'amari mai girma wanda Allah ya hukunta gare shi, babu makawa, wannan abin sai ya auku. Saboda haka yasa Allah ya ce wa inna Yunus laminal mursalin. Bayan ya faɗi haka sai ya ce me?
إذ أبق إلى الفلك المشحون.
Iz abaka, a lokacin da annabi Yunus ya gudu, ilal fulkil mashhun, ya tafi ga wani jirgi wanda aka masa lodi, almamlu'u, ya makare da kaya. Kaga kenan kafin annabi Yunus ma ya shiga jirgin, jirgin ya riga an masa lodi mai nauyi. Kamar kenan an taimaka ma annabi Yunus ne ma aka ƙara da shi ya shiga wannan jirgin. Kuma in ka dubi kalmar da Allah ya kawo a nan, Allah ya ce iz abaka. Asali kalmar al'ibaqu ana amfani da ita ne ga bawa in ya guji mai gidansa. Kalma ta al'ibaqu, in ka dubi littafin fiqh haka zaka gani, duk inda kaga an kawo abaka zaka samu bawa ne ya guji mai gidansa. To sai Allah ya amfani da wannan kalma ya nuna mana cewar annabi Yunusa ya guji Allah mahaliccinsa. Sai Allah ya kawo kalmar abaka, ya gudu, ya bar gari babu izinin Allah, shine gudu. Shine Allah ya ce
فساهم فكان من المدحضين.
Fasahama, ya shiga cikin ƙuri'a, fakana min al-mudhadin, ya zamanto yana cikin waɗanda aka rinjaye su.
An rinjaye su akan dole ne sai sun fada ruwan. Wannan shi ya nuna cewar ba shi kadai ba ne, akwai mutane da yawa waɗanda ƙuri'ar ta fito da sunayensu. Ai Allah ya ce fakana minhum, Annabi Yunusa yana cikin su. Saboda haka Annabi Yunusa ya fada kogi, da ya fada kogi me ya faru?
فالتقمه الحوت وهو مليم.
Faltaqamahu alhutu, sai kifi ya lankwame shi. Idan aka ce iltaqama ba maganar tauno. Annabi Yunusa yana fadawa kifi kawai sai ya lankwame shi, yana zuƙansa sai ya fada cikin shi. Shine iltaqama wa huwa mulim. Allah ya ce yana mai abin zargi. To kaga nan ya tabbatar da Annabi Yunus ya yi laifi. Amma duk da haka manzon Allah yake cewa kar ka yadda ka naƙasa darajar Annabi Yunus alaihi salam, kar ka yadda ka nuna cewar wani ya fi Annabi Yunus. Har ma manzon Allah yana cewa kar ku yadda ma ku ce na fi shi, saboda manzo ne na Allah. Kuma wannan ayar ita ke nuna mana cewar Annabi Yunusa ya yi abin da aka zarge shi, shi yasa Allah ya kira shi mulim, wa huwa mulim atin bima yulamu alaihi, ya yi abin da Allah ya zarge shi. So abin da ke nuna mana shine Annabi Yunus alaihi salam annabin Allah ne. Ashe kenan ana iya samun annabi ya aikata wani abu na kuskure, amma abin da ya tabbata shine annabawa ba sa tabbata akan kuskure. Saboda haka ko da sun yi kuskure zai auku saboda mutane ne, amma wannan kuskuren Allah ba zai bar shi ba, zai gyara. Saboda haka ƙarshen al'amari sai ka ji an ce Allah ya gafarta mishi, ai fajtabahu rabbuhu, sai daga baya Allah ya zaɓe shi. Da Allah ya zaɓe shi fa ya sa shi cikin manzanninsa. Kaga ya gwada cewar manzo baya tabbata akan kuskure. Me ya laifinsa? Laifinsa shine ya bar gari inda qaumihi biduni iznin min rabbih, ya bar gari ba tare da ya nemi izinin Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Lamma waqa'at alaihi alqur'a, wannan ya zo ta bayanin Ibnu Kasir. A lokacin da ƙuri'a ta tabbatar Annabi Yunus dole sai ya faɗa a kogi, ulqiya fil bahri, to nan sai aka kama shi aka jefa ruwa. Ba'asa Allahu azza wa jalla hutan azima, sai Allah ya turo wani ƙaton kifi min al-bahr al-akhbari, yana daga ainihin Persian Gulf, domin ta wannan yankin ne. Kuma har yanzu idan kana neman inda manyan kifayen duniya suke zuwa, in ka dubi wurin zaka gani har yanzu yana daga cikin wuraren da Allah ya tsara ma kifin ya ziyarta. Saboda haka yasa sai ya dace da asali nassin Alkur'ani. Kogi ne babu shakka, amma kogin ya taho ya hada da Indian abin nan Ocean, ya hada da ainihin tafkin India. To wannan daga nan ana samun manyan kifaye waɗanda ke tafiya gurin. Shine Ibnu Kasir ya ce to sai Allah ya tura ɗaya daga cikin waɗannan manyan kifaye da ke tafiya wannan guri, whale kenan, Allah ta'akula lahu lahman. Sai Allah ya umarni ga wannan kifi ya ce ka haɗiye wancan amma kar ka tauna shi. Wala tuhashshima lahu azman, kar ka yadda ko da tsokarsa guda ta samu rauni, sannan kuma kar ka fasa ƙashin shi. Falaisa laka bi rizqin, wannan mutumin ba arzikinka ba ne, ba abincinka ba ne. Fa akhadahu, saboda haka sai wannan kifi ya ɗauki Annabi Yunusa, fatafa bihi fil bihari kulliha, ya dinga zagaye duniya da Annabi Yunusa yana cikin shi. Babu shakka waɗannan kifayen dama suna tafiya nesa, sukan yi tafiya kusan sukan ratsa duniya gaba ɗayanta. To ana cewa inna hubtala a zalikal hut hutun akhar, a inda labari yake zuwa babu inganci a ce ai wannan kifin ma wani kifin daban shi ma ya lankwame shi, akbar minhu, wanda ya fi shi. Qalu, suka ce wa lamma istaqarra fi jawfil huti, a lokacin da Annabi Yunus ya tabbata yana cikin wannan kifin, hasiba annahu qad mata, sai yayi tsammanin ya mutu, saboda kaga babu haske. Fa harraka jawarihahu, ya motsa gaɓaɓunsa, fa taharraka, sai ya ga jikinsa na motsi. Fa idza huwa hayyun, sai ya gane yana da rai. Fa kharra lillahi sajidan, da ya gane zai iya motsi sai ya zabura kawai ya faɗi a cikin kifin yayi ma Allah sujuda. Kaga wannan ke nuna kar ka yadda ka bar bautar Allah a ko ina.
A ko ina kuma kowane tsanani aka samu, domin akwai mutanen da za ka samu an tsare su ko dai a sel, sai ya ce ai to yanzu sel kaga babu tsarki, bari sai ya an sake shi kafin nan zai rama sallah. Wannan haramun ne. Za ka yi sallar a sel ɗin ko da akwai fitsari akwai najasa, za ka yi sallah, domin abin da Allah ya ce fattakullaha mastata'tu, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawanku. Saboda haka idan aka ce wasu sun kama ka sun tsare sun hana ka kai sallah, a'a, za su iya hana ka alwala ne. To ai kana iya sallar babu alwalan, suna iya hana ka taimama, suna iya hana ka ruku'u da sujuda, ba sai kai sallan da sunkuyo ba. In ma sun hana sai kai sallar a zuciyarka. Saboda haka ba za ka bar sallah ba. Abinda Annabi Yunus ya kenan, yana ganewa za a iya sujuda sai faɗi ya sujuda. Ai kaga inda Annabi Yunus ya sujudan ba ƙasa ba ne, cikin kifi ne, kuma ba mamaki a cikin najasa. Wakala sai ya ce ya rabbi, ya Allah, ittakhastu laka masjidan, to ni ka taimake ni na samu wurin sujuda, lam ya abuduka ahadun fi mislihi, wanda a tarihi ban san an samu wanda ya maka bauta a irin wannan gurin ba. Kaga shi yana ganin ma wata baiwa ce. Saboda haka yasa duk bala'in da ya same ka ka ɗauka rahamar Allah ne, babu fushin Allah. Duk bala'i da ya samu ɗan adam, ka yi tunani akan cewar wannan rahama ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin Allah baya zaluntar bawa. Kuma duk abin da Allah ya hukunta in ka yadda to sai ya zama dalilin tsira gare ka a duniya da lahira. Akwai hadisin Abu Huraira wanda ya rawaito shi, wannan hadisin Ibn Kasir ya kawo shi kuma a littafin Albidayatu wan Nihaya ya kawo wannan hadisin game da tarihin Annabi Yunusa, yana mujallar na farko shafin 219. Annabi ya ce lamma arada Allah Tabaraka wa ta'ala habsa Yunusa fi batnil huti, a lokacin da Allah ya yi nufin zai tsare Annabi Yunusa a cikin kifi, auha Allahu ilal huti, sai Allah ya wahayi ga kifin. Wato Allah ya wahayi ga kifin, saboda kowace dabba tana ɗaukan umarnin Allah, tana rayuwa ne gwargwadon yadda Allah ya tsara mata. Allah ya yi wahayi ga wannan kifi, Allah takhdishanna lahu lahman wala taksiranna lahu azman, karki yadda a samu ƙwarzane a jikinsa, karki yadda wani ƙashi nashi ya fashe. Fa akhadahu, saboda haka kifi ya kama shi, summa ahwa bihi ila maskanihi fil bahri, bayan ya haɗiye shi ya tafi ainihin mazauninsa a ƙarƙashin teku. Falamman taha ila asfalil bahari, a lokacin da kifin ya isa ƙarƙashin teku, sami'a Yunusu hissan, sai Annabi Yunusa ya ji wani motsi. Faƙala fi nafsihi, sai ya ce mahaza, me yake faruwa? Fa'auha Allah Tabaraka wa ta'ala ilai wa huwa fi batnil huti, sai Allah ya mar wahayi, gashi Annabi Yunusa yana cikin kifi, Annabi Yunusa ya ji wani motsi yake tambayar menene. Sai Allah ya ce abin da ka ji ɗin nan, inna haza tasbihu dawabil ardi, zikirin Allah ne da dabbobi suke yi, zikirin Allah. Yana jin haka fasabbaha, shi ma sai ya gane, sai ya kama zikirin Allah, sai ya kama tasbihi. Wa huwa fi batnil huti, yana cikin wannan kifin. Domin Allah ya gaya mana cewa babu wani abu da ka sani face yana tasbihi, babu shakka Alqur'ani ya tabbatar. Saboda haka sai Allah ya buɗe kunnuwar Annabi Yunusa, sai ya ji yanda halittu ke tasbihi a ƙarƙashin ƙasa, a can ƙarƙashin teku. To dai sai ya gane idan halittun Allah za su yi tasbihi, ai bai kamata ya zauna ba, sai ya kama tasbihi, yana tasbihi. Fa sami'atil mala'ikatu tasbihahu, su kuma mala'iku sai suka ji tasbihin Annabi Yunusa. Faƙalu, sai suka ce, rabbana, ya Allah, inna nasma'u sautan da'ifan bi ardi gurbatin, muna jin wata murya ƙasa-ƙasa a wata baƙuwar ƙasa, muna jin zikiri na ɗan adam a wurin da ba a saba sani ba, in ji mala'iku. Faƙala tabaraka wa ta'ala, shine sai Allah ya ce musu, zaka abdi Yunusa, ai bawana ne Yunusa. Sai Allah ya ba su labari, ya ce asani, ya saba min, Fahabastuhu shine sai na tsare shi a wani kurkuku, fi batnil huti, yana cikin kifi, fil bahri, a ƙarƙashin teku. Faƙalu, suka ce, al'abdu salihu, ya Allah, bawan ƙwarai ɗin nan, allazi kana yas'adu ilayka minhu fi kulli yawmin wa laylatin amalun salihun. Ya Allah, bawan ƙwarai ɗin nan wanda muka sani a da a kullum tsakanin yini da dare aikin ƙwarai kawai ke tafiya sararin samaniya. Da kaga aikin ƙwarai sai a ce na waye? Na Yunusa, in ji mala'iku. Suka ce wannan bawan da yake bautar ka, ayyuka masu kyau a kullum suna tahowa gare ka. Ƙala, sai Allah ya ce na'am, ƙwarai kuwa, shi ɗin dai. Kaga shi Allah ba a tuhumarsa don me yayi kaza. To ba suka gane cewar babu abin da za su iya yi face ceto gare shi. Kuma wannan gaskiya ne, domin mala'iku suna son al'ummar Annabi Muhammad. Saboda haka Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mala'iku suna mana addu'a. Ba a gaya mana mala'iku suna ma sauran mutane ba sai al'ummar manzon Allah. Saboda haka yasa mala'iku sukan yi ceto ga ɗan adam, sukan yi ceto ga mumini. Wannan ya nuna cewa tun kafin zuwan manzon Allah mala'iku suna taimakon muminai, sukan yi ceto, su nemi ceto wajen Allah game da su. Fa shafa'u lahu inda zalika, suka ce to ya Allah, muna neman ceto gare ka, ka taimaka masa. Saboda haka yasa idan bala'i ya same ka, abu na ƙarshe da zaka bari shine zikirin Allah. Kai ta zikirin Allah. Wallahi idan kana zikirin Allah, a dalilin haka za ka samu ceton mala'iku. Musiba ce ta same ka, sai ka kama zikirin Allah. Zikirin Allah da kake, mala'iku sun sani. Kar ka ɗauka cewar zaman da muke a duniya kara zube ne kawai. Wallahi mala'iku sun san shiganmu, sun san fitanmu, sun san sunayenmu da halayenmu da ayyukanmu. Duk abin da muke yi mala'iku sun sani. Saboda haka idan kai na ƙwarai ne, sun sani. Kana gani kamar wai a duniya babu mai son ka, a sama akwai mala'iku suna roƙon Allah, wane ya shiga damuwa yana zikirinka, ya Allah ka agaza mishi. Abin da ya faru da Annabi Yunus kenan. A duk duniya babu wanda ya san halin da ya shiga, amma akwai mala'iku ai. Akwai mala'iku. Mala'iku sai suka sani. Ta yaya suka sani? Allah ya yi hikimar sun sani ta zikirin Annabi Yunus alaihi salam. Saboda haka suka ce muna ceto gare ka ya Allah. Suna ce neman ceton Allah. Fa amara huta, take sai Allah ya umarni ga wannan kifin. Fa qazafahu fi sahili, ya fito bakin gaba ya jefa Annabi Yunusa, kama qala Allah ta'ala, yanda Allah maɗaukaki ya faɗa. Wannan labarin ya zo ta hadisin Abu Huraira, kuma annabi ne ya ba da labarin. Shine Ibnu Kasir yake cewa ya taqawwa zalika bi haza. Wannan hadisin ko da shike ingancinsa bai tsanani ba, amma yana da ƙarfi. Wato Ibnu Kasir yana nuna cewar labarin gaskiya ne. Saboda me? Ai Allah ya ce fanada fi zulumati Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tunda Allah ya faɗi wannan, kuma ga abin da ya faru lokacin da kifin ya je ƙasan teku, Annabi Yunusa ya ji motsi, yake tambayar motsin me, sai aka ce mar ai zikiri ne halittun Allah suke, sai ya tuna. To shine fa a cikin wannan duhu, duhu kan duhu, in ji Allah, fanada fi zulumati, yana cikin duhu kan duhu, sai ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga shi ma sai ya kama tasbihi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan tasbihin sai Allah ya sa mala'iku kuma suka ji daga can sararin samaniya. Mala'iku suna ji, suka nemi ceton Allah, sai Allah ya fidda shi. Ashe kaga kenan zikirin Allah yana taimakon bawa, ba sai wannan kaɗai ba, zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa bayyana fi ba'd al-mawadi'i annahu law lam yusabbih, sannan ma Allah ke tabbatar da cewa in ba dan yayi tasbihin ba, to babu shakka da ya tabbata cikin halakakku. Me Allah yake cewa?
فلولا أنه كان من المسبحين.
Falaula annahu kana minal musabbihin, Allah ya ce in ba dan yana cikin masu tasbihi ba. Wannan yana cikin falalan tasbihi, kuma Allah yakan kira zikiri da sunan tasbihi. A nan Allah yana nufin zikiri gaba ɗayansa. Amma akwai malaman da suke rinjayar da tasbihi din saboda la'akari da kalmar da Annabi Yunus ya faɗa, ya ce subhanaka, kaga tasbihi ne. Saboda haka yake nuna falalan tasbihi. Tasbihi yana da albarka ƙwarai, Allah ka samu iya riƙewa. Allah ya ce in ba don Annabi Yunusa yana cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi batnihi.
للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce da Annabi Yunusa ya tabbata a cikin kifi har zuwa ranar da za a tada mutane a kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Kaji abin da Allah ya faɗa. In ba dan yayi zikirin Allah ba, wallahi jama'a mu farka, ba abin da yafi zikirin Allah. Mu riƙe zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk mutumin da ke zikirin Allah, to wannan mutumin da izinin Allah babu bala'in da ba zai tsira gare shi ba. Ka ji abin da Allah ya ce, in ba don yana cikin masu tasbihi ba, lalabisa fi batnihi, da ya tabbata a cikin kifi ila yawmi yub'asun, har zuwa ranar da za a tada mutane. To ai abinci baya zama a cikin kifi har zuwa kiyama. Me yasa Allah ya faɗa? A matsayin horo. Idan da a matsayin abinci ne na kifi, ai kaga kifi zai kashin sa. Amma Allah zai bar shi a cikin kifin a matsayin horo, ba zai fito ba sai ranar tashin kiyama. Abqahu fi batnil huti ma sha Allahu an yabqa. Zaka ji ana cewa yayi kwana kaza, wata kaza, shekaru kaza, babu gaskiya. Babu gaskiya, babu inda Allah ya faɗa ga adadin daɗewar Annabi Yunus a cikin kifi, Allah bai taɓa faɗa ba. Amma in ka duba Suratul Qalam, Allah ya faɗi irin abin da ya faɗa a nan. Falaula annahu kana min al-musabbihin, sai ya ce laula an tadarakahu ni'matun min rabbih, in ba dan wata ni'ima daga Allah ta riske shi ba. To a nan sai ya gaya mana dalilin samun ni'imar Allah din shine tasbihi. So kaga a wancan ayan, laula an tadarakahu ni'ima min rabbih, wata ni'imar Allah ta cimma Annabi Yunusa. Me dalilin ni'imar? Sai gaya mana a nan, falaula annahu kana minal musabbihin. Saboda ai ni'imar Allah tana da sababi. Me sababin tsiran Annabi Yunusa? Sai Allah ya ce zikirin Allah. Shine sai Allah Maɗaukaki ya ce lanubiza bil ara'i, sai aka jefa shi wato a gaɓar teku, wa huwa mazmum, yana cikin masu aibu, mazmum wato wanda aka aibanta, kamar yadda a wannan suran ya ce mulim, wanda ake zarginsa. Kaga kenan ya aikata aibu. Nan take sai Allah ya ce fajtabahu rabbuhu, sai Allah ya zaɓe shi, faja'alahu min salihin, ya sa shi cikin mutanen ƙwarai. Saboda haka yasa malaman sunna suka ce duk inda aka ce ma annabin Allah ya yi kuskure, za ka ga gaba kuma an gyara kuskuren an wuce. Saboda haka yasa ake kiran su manzannin Allah, ake ce musu al-ma'sumin, saboda al-ma'sum shine wanda ya samu tsaron Allah. In ma kaga yayi kuskure dan ya zama abin misali ne. Yanzu kuskuren Annabi Yunusa sai ya zama rahama gare mu, mu al'ummar manzon Allah. In ba dan wannan kuskure da yayi ba, da ba mu gane albarkan tasbihi a wurin Allah ba. Saboda haka kaga kuskuren yana zama sababi ne na shiriya ga mutane. Don haka yasa malamai suke cewa maqamun nubuwa la yamna'u min fi'li ma la yakunu mahbuban ila Allah. Dan mutum ya zama annabin Allah, ba lalle ba ne ya zamanto ya tsira daga aikata abin da zai fusatar da Allah. Hatta annabawa suna yin abin da zai iya fusatar da Allah, amma abin da Allah ya hana shine al-istimraru fil ma'siya. Ba za a ci gaba da aikata wannan abin ba. Shine na farko, shine na ƙarshe. Saboda haka yasa Annabi Yunusa wannan kuskuren sai ya zama shine na ƙarshe, da yake Allah Maɗaukaki ya yi nufin ya yi zikiri. Me ya faru a gaba?
فنبذناه بالعراء وهو سقيم.
Fanabaznahu bil ara'i, sai muka jefa shi a gaba. Wannan kalmar ta zo a Suratul Qalam, laula an tadarakahu ni'matu min rabbih lanubiza bil ara'i. Al ara'u shine as-sahilu. Allah ya ce sai muka jefa shi a gaba. Kaga Allah sai ya karɓa aikin, alhali kifi ne yayi, amma Allah ya karɓa. Saboda me? Ai idan Allah bai hukunta ba, kifin ba zai ba. Saboda haka Allah yakan karɓa aiki Da hukuncin almashi'a, tunda ya ce wa ma sha'una illa an yasha Allah, babu abin da zai auku sai abin da Allah ya nufi. Saboda haka sai Allah ya ce fana baznahu, muka jefa shi. Amma a wancan sura fa sai ce lanubiza bil ara'i, an jefa shi, wa huwa saqim, yana mai cuta, yana mai cutuwa, wato yana da rashin lafiya. Kalma ta as-saqamu, as-saqamu da larabci ma'ananta al-marad. Saboda haka idan aka ce wa huwa saqim, ana nufin wa huwa marid. Annabi Yunus a lokacin da kifi ya jefo shi sai zama ba shi da lafiya. Ba yadda za a yi ka zauna a cikin kifi ko da na minti guda ne ka dawo duniya lafiya, dole sai ka yi jinya. Saboda haka annabi Yunusa ya samu matsalan rashin lafiya saboda zaman da ya yi a cikin kifi. Yanzu ko da a ce ma babu numfashi, in ban da hukuncin Allah kaga ai ba zai rayu ba. Amma Allah ya kaddara ba zai mutu ba, saboda haka Allah ya mai sababin da yake samun oxygen a cikin kifin, shi yasa bai mutum ba. Shi Allah in ya kaddara abu ka daina mamaki, ba abin da ya zama yake gagarin ikon Allah. To da yake annabi Yunus ya fito daga cikin kifi ba lafiya, sai Allah ya ce
وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
wa ambatna alaihi, sai muka tsirar masa shajaratan min yaqtin, bishiya ce ta wato dan ice mai yaɗo, mai yaɗo shi ake kiransa yaqtin. Wannan kusan haza qawlu jami'il mufassirin, duk malaman tafsiri abin da suke cewa Allah ya tsirar da wani toho mai yaɗo ga annabi Yunus alaihi salam. Wannan toho mai yaɗo ba a faɗi guda ɗaya ba, domin idan ka ce yaqtin, wannan ya samu fassaran Al-Hasan al-Basri wanda babban tabi'i ne. Al-Hasan al-Basri da al-Imam Muqatil suna cewa kullu nabtin yamtaddu wa yanbasitu, duk wani tsiro da yake yaɗuwa a ƙasa baya yin tushe, mai yaɗuwa a ƙasa, yanbasitu ala wajhil ardi, wanda yake tafiya a doron ƙasa, wanda zaka gani yana kamar misali a gefen kogi, laisa lahu saqun, in dai ba shi da tushe yaɗo yake yi, kamar misali duma, kamar kankana, wal bittihu, duk waɗannan ana kiransu al-yaqtin, fa huwa yaqtin, ba guda ɗaya ba ne. Saboda haka duk wani abu mai yaɗo shi ake nufi da yaqtin. Idan ka fassara wannan da cewa Allah ya tsirar da kankana gare shi ba laifi ba ne. Idan ka ce ya tsirar da duma gare shi ba laifi ba ne. Kabewa duk wato tsiro ne wanda ke yaɗo, abin da yake yaɗuwa shi ake nufi, wanda ba da tushe. Saboda haka zaka ga yana yaɗo. Abin da ya faru shine wannan sai ya zama rahamar Allah ne ga annabi Yunusa. Sai wannan tsiron ya fito ya yaɗo ya rufe annabi Yunus alaihi salam. Rufe shi da ya yi kuma wata albarka da ke tare da wannan tsiron, yana ƙuda baya kusantarsa. Idan ku aka ce maka kifi ya yi amai, to kaga ƙudaje za su bi. To sai Allah ya sa wannan tsiro ya zamanto mai yaɗo ya rufe annabi Yunusa, ya hana ƙudaje su iso gare shi. Ƙuda ba ta iya zuwa kusa da wannan ainihin tsiron da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya yi ma annabi Yunusa abin nan ya lulluɓe shi. Saboda haka ana cewa kabewa, ana cewa kankana da sauransu, duk jinsi iri guda ne. Duk wani abin da ke yaɗo ana kiran shi ya takamaimai daga cikinsu babu wanda zai ce maka gashi sai Allah. Amma wato kaga kenan ba sunan abu ɗaya ba ne, ba za ka ce kabewa ce lallai ba, saboda kalmar yaqtin kalma ce kamar misali a kira masara, dawa, shinkafa a ce hatsi. Idan Allah ya ce mun ba shi hatsi, kaga ba za ka iya tabbatar da wanne ne ba, masara ce, dawa ne, don dukansu hatsi ne. To sai Allah ya kira sunan jinsi, bai kira sunan abu guda ɗaya ba. Amma dai duk da haka wannan ke nuna cewar waɗannan abubuwa suna da albarka, tunda jinsin su gaba ɗaya, in ma kabewa ce, in ma duma ce, in ma wato kankana da sauransu, wannan duk suna da amfani. To amma akwai labarin da ba gaskiya ba ne, domin labarin annabi Yunus ya zo da kisoshi marasa kyau. Za a ce maka akwai akuyar daji, wai akuyan daji sai tana zuwa ga annabi Yunusa, Sai ta raba kafafunta, shi kuma sai ya kama maman yana tsotsa da safe da yamma. Ya sharabu min labaniha. Wannan ba gaskiya ba ne. Iyakar abin da muke Allah ya so mu sani shi ya faɗa mana. Abin da Allah bai faɗa ba, Annabi Muhammad bai faɗa ba, ba daidai ba ne musulmi ya yi ƙoƙarin shishigi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma Allah ya tabbatar ya tsirar da wani toho na kabewa wanda ya yi ma Annabi Yunusa inuwa, yana hana ƙuda isowa gare shi. Kaga iyakar abin da wannan tsiron ya yi ma Annabi Yunusa kenan. Amma abincin Annabi Yunusa wannan Allah bai magana a kai ba. Ai abin da zai nuna maka cewar ba abincin ba ne damuwa, daɗewar da ya yi a cikin kifi bai mutu ba. Kaga Allah ya ɗauke nauyin abincinsa. Abin da ya sa Allah ya tsirar da wannan saboda ya magance mar ƙudaje har ya samu kuzari, domin kifin da ya amayar da shi ya zama ba shi da lafiya. Hatta tara'ara ba'da an baqiya fi batnil huti, har dai ya murmure ya samu kuzari, ya samu kuzari, ya tashi shikenan ya tafiyarsa. Iyakar wannan shine abin da Allah ya faɗa. Idan mutum ya ƙara da wani abu to zai ma Allah ƙarya. Allah ya kare mu. Me Allah ya ce a gaba?
وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون.
Wa arsalnahu ila 100,000, sai muka aiki Annabi Yunusa zuwa ga mutane 100,000, aw yazidun. To zaka ce ko sun mafi haka? A'a, idan Allah ya ce au, yakan zo da ma'anar wa yaziduna. Wannan ita ce fassara mafi inganci. Idan aka ce ila 100,000 au, sai ka fassara shi da wa yaziduna, amma wajen karatu au yaziduna, wannan a tsarin larabci ne. Amma a fassaran wurin Allah ya aiki Annabi Yunusa ga mutane da sun kai 100,000 kuma sun fi haka, in ji Allah. Shine au yaziduna, wato wa yaziduna, al'aksaruna ala hazal ma'ana. To su waɗannan mutane su ne dai waɗanda suka musulunta ɗin. Kaga Annabi Yunusa ya ce ya roƙan musu azaba, wannan ba shine laifi ba, ba shi ba ne laifi dan ya roƙi azabar Allah ta sauko. To kuma Annabi Yunusa ya ba su kwana 3, to sai ya bar gari kafin ya samu izinin Allah. To wannan shine dalilin da yasa Allah ya hore shi. Amma da ya dawo ya gane kuskurensa, ya koma ga mutanen garin, sai ya zamanto mutanen garin gaba ɗaya sun musulunta. Har ma Allah ke ba da misali da su a suratu Yunusa aya ta 98, falaula kanat qaryatun amanat. Allah yake cewa a duk tarihin duniya ba a taɓa samun alƙaryar da ta yi imani ba, fa nafa'aha imanuha, imanin ya amfane ta, a dalilin imanin Allah bai hallaka su ba. Ba a taɓa samu ba tun daga farkon duniya illa ƙauma Yunusa, sai dai mutanen Annabi Yunus. Saboda haka kaga da farko za ka ɗauka Annabi Yunus ya yi abin a kushe, sannan kuma a ƙarshe ya zamanto ya samu albarkan da wani bai taɓa samu ba. Annabi Yunus ya koma ga mutanensa, Allah ya ce lamma amanu, mutanen garin da suka yi imani, kashafna anhum azabal khizi fil hayatid dunya, sai muka yaye musu azaba ta kunya ta duniya. Tunda sun yi imani sai Allah ya ce to ba za a halaka su ba. Kaga kenan babu halaka gare su. Wa matta'anahum ilahin, sai muka ba su jin daɗi zuwa ga lokacin mutuwa. Ashe ko da Allah bai halaka ka ba, ka jira mutuwa na zuwa. Halaka ce ake tsoro, amma mutuwa ita ba makawa, dole sai ta samu ɗan adam. Shi yasa Allah ya ce to ya jinkirta musu, ya rangwanta musu tunda sun yi imani, ba zai hallaka su ba, amma dai zuwa ga ajali na mutuwa, saboda duk ɗan adam sai ya bar duniya. Shine malamai suke cewa lam tujad qaryatun amanat bi kamaliha bi nabiyihim mimman salafa. Ba a taɓa samun wata alƙarya ba da ta yi imani, alƙarya gaba ɗayanta ta yi imani da annabi a cikin mutanen da, ba a taɓa samu ba illa ƙauma Yunusa, sai dai mutanen Annabi Yunus. Su ne mutanen Ninawai, yana gabacin ƙasar Iraq, tsakaninsa da Baghdad kilomita 465 ne, tsakanin birnin Ninawai inda Annabi Yunus ya zauna. Kuma har yanzu Akasarin mazauna garin, ko da yake ƙasar Iraki tana da Shi'a da Sunna, amma har yanzu birnin Ninawai akasarin su Ahlus sunna ne, akasarin mazauna garin Ahlus sunna ne. Wa ma kana imanuhum, abinda zai baka tunani shine ya aka yi suka ji tsoro dalilin barin Annabi Yunus a wannan gari, sai hankalinsu ya dawo jikinsu. Ma kana imanuhum illa khawfan min wusulil azab, saboda haka sun ji tsoron Annabi Yunusa, sun san mai gaskiya ne, saboda haka sun tabbata tun da ya faɗi magana ƙarshen ta abin nan zai tabbata. Allazi anzarahum bihi, abin da ya musu gargaɗi da shi, tun da Annabi Yunusa ya faɗa to fa sai ya faru. Saboda haka Annabi Yunusa yana barin gari sai hankali ya zo jikunansu. Wannan ya nuna cewar tsoron azaba yakan zama sababin tsira ga ɗan adam. Ka ji tsoron azabar Allah sai ya zama dalilin tsirarka a ranar tashin kiyama. Allah ka ba mu irin wannan tsoro. Me Allah ya ce a ƙarshe?
فآمنوا فمتعناهم إلى حين.
Shi ne ya ce fa'amanu, mutanen Annabi Yunusa sun yi imani, famatta'anahum ilahin, sai muka jiyar da su daɗi, muka ba su daɗin rayuwa, babu halaka, ilahin, har zuwa lokacin mutuwarsu. Kaga yayi kama da waccan aya ta 98 ta suratu Yunusa. Falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunusa lamma amanu kashafna anhum azabal khizyi fil hayatid dunya wa matta'nahum ilahin. Wa matta'nahum ilahin. Anan kuma Allah ya ce famatta'nahum ilahin. Wannan ya nuna cewa duk mutumin da zai yi abinsa domin Allah, to babu shakka zai ci moriyarsa daga duniya kafin a je lahira. Wannan shine dama fassarar ikhlasi. Ai in ka dubi ibadar Annabi Yunus alaihi salam, babu wani abin da ke cikin wannan ibada banda ikhlasi ga Allah. Ya bauta ma Allah gurin da ba a riya. Babu inda za ka yi riya, kana cikin kifi, wanda yake cikin kifi ina kuma riya? Saboda ka ibadar da kake yi tsantsa ibada ce domin Allah. Saboda ka nan take sai Annabi Yunus ya samu taimakon Allah Tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله.